Auren Kwangila, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da malam suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa na tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 28, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 27, mun dakata ne daidai inda haka kawai aka yi. Zaraddin ya je ya sari kayan kicin da kuɗaɗen yayo hayar shago a cikin kasuwa. Ita kuma Ummi ta fara sana'ar sai da kayan humra da turarukan wuta, wanda Allah ya dubi maraicin su ya sa musu albarka a ciki. Asharaf da tuni ma an cire shi daga makarantar kuɗi don yanzu ta fi ƙarfin su, aka maida shi ta gwamnati. Ya zana kuma entrance ɗin shi, ya kawo fito da result mai kyau, ya samu admission a wata makarantar gwamnati ta secondary. Asharaf yana da hazaka sosai, kasancewar ya samu good background a makarantar primary ɗinsu, kasancewar primary ɗin private ce. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A hankali ya fara suna, don Asharaf akwai ƙoƙari da saurin fahimta, don shi ke topping ɗin class ɗinsu duk time. Bayan haka ga baiwar kyau da Allah ya bashi, don kallo ɗaya zaka mishi kasan ya haɗa jini da Fulani. Ganin yadda ake son shi ake kuma lillike mishi ya ja wa Asharaf tsirowa da jin kai da miskilanci. Ya ga daman kana mishi ma magana sai ya maka ya sha iska sannan ya amsa maka. Hakan 'yan ajin ke fama da shi, musamman ma masu liƙe mishi ya koya musu karatu. Ba zai ki koya musu ba, amma fa sai ya musu son ransa, ya sha musu kamshi sannan ya koya musu. Hakan kuma baya ɓata ma wasu rai, don su dai shan kamshin nashi ma burge su yake, don komai yake kyau yake masa. A SS1 suka hau suka haɗu da Sadiq Umar, the mathematician, kamar yadda dai aka sa mishi suna a school. Duk aji ɗaya aka sa su, kuma ga lokacin ba su san juna ba, don Sadiq transfer aka yi mishi, ya yi junior secondary school ɗin shi a wani makaranta, sai ya kasance dukkaninsu sun haɗu ne a commercial class. Da farko gaba da kishi suka fara yi da juna, kasancewar kowa na da takama da genius ɗin shi. Asharaf ya fi shi ƙoƙari a sauran subject ɗin irin su biology, English, business studies da dai sauran subject ɗin da babu calculation, sai dai Sadiq ya doke shi ne a calculation, don yadda ka san aljani haka ya iya lissafi. Hakan ba ƙaramin ɓataran Asharaf yake ba, don ya saba shine a gaba akan komai, amma kan nan an sha gabansa. Hakan ya sa shi jin kishi da Sadiq ɗin, musamman ma idan ya ga students na zuwa wajen shi solving ɗin lissafi. Shi ma Sadiq lura da yayi da yadda Asharaf ke mishi wani gani gani ya sa shi kama kanshi, ya nuna bai san ma da wanzuwar shi a duniya ba. Haka fa aka ci gaba da competition tsakanin su, kowa na son gwada wa ɗan uwan shi iyakar shi. Sai da suka shiga SS2 suka shirya, shi ma Sadiq ne ya nemi su yi abota, don har ga Allah Asharaf na burge shi. Kamar yadda ya saba, sai da ya sa ya sha kamshi sosai yana hura hanci sannan ya amince, duk da can ƙasan makoshin shi da murna yake, don shi ma Sadiq na burge shi, don Sadiq ba dai raha da barkwanci ba, kwata-kwata bai da saurin fushi, sai dai fa idan aka kule shi fa baya da kyau, saɓanin Asharaf da kamar ma akan wuƙa yake, abu kaɗan ke hasala shi. A haka suka ƙulla abota mai ƙarfi, duk inda ka ga ɗaya sai ka ga ɗayan, har ta kai babu ma wanda bai san da abotarsu ba a faɗin makaranta baki ɗaya. A lokacin Allah ya sa ma sana'ar kawu Zaraddin albarka sosai, don har ya canza shago ya kama babba yana ci gaba da sana'ar shi ta kayan kicin. Asharaf na ɗan kama mishi da tsaron shago dai duk sanda dai bai da wani aikin yi. A hakan suka ƙarashe secondary school ɗinsu, lokacin Baby tana primary school. Baby ta taso yarinya mai rigima da iya yi ga baki kamar ma parrot. Rawar kanta ya sa ba sa shiri kwata-kwata da Asharaf, don kwabarta yake idan dai ta yi mishi ba daidai ba. Babu abin da ya dame shi, sai dai yana son ta sosai matuƙa. Bayan result ɗinsu ya fito ne suka samu daddaɗan albishir na scholarship da aka ba da a school ɗinsu na mutane biyar ƙasar waje, wanda ciki ma har da Asharaf da Sadiq. Farin cikin ranar ma har rawa sai da suka taka. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka gama shirin komai, suka lula UK karatu. A can ma fa bata sauya zani ba, suna zaune ne ba wani jimawa ba suka yi fice a school ɗin nasu saboda ƙoƙarin su ga haɗin kai, don ko da yaushe tare suke, duk kamar dai kaji suke, ko da yaushe cikin faɗa suke, don Masadin na haƙuri ne da Asharaf. Nan fa aka yi musu ca, dan dai duk lokacin da suka zama samari masu ji da kyau da gayu, duk da dai Sadiq ba fari ba ne, amma fa baƙin shi mai kyau ne, uwa uba kuma fara'a da ke ƙara wa mutum kyau da yake shi yana tare da ita. Kankace me ‘yan matan school ɗin suka yi musu ca, duk da dai ba su cika tunkarar Asharaf ba, don ba ƙaramin kwarjini yake musu ba, gashi fuskar shi nan babu wani wasa a tattare da ita.
Saɓanin Sadiq da babu ruwan shi, idan ma mace ta tinkare shi sai ya ce yana da aure har da 'ya'ya biyu, ƙauye yake. Idan kuma tana son yayi na biyu da ita to shikenan ba damuwa, in kuma za ta je ƙauye bismillah. Haka da yake samu ta a rabu lafiya da su ba tare ma da kowa ran shi ya ɓaci ba. Ana haka kwatsam ya ga Ashraf na soyayya da Suzy, wata 'yar Najeriya wanda ita ma karatu ya kawo ta ƙasar, sai dai fa bata da kamun kai ko kaɗan, gashi tana da shiga na fidda tsiraici. Da farko ya so ya nisar da Ashraf abun aibunta, amma sai ga kamar ma yana son ta sosai, sai ya ƙyale shi. Sai gashi ba su wani jima da shi ba suka rabu, inda suka yi wani gagarumin faɗa a filin makaranta sadda ya ganta suna kissing da wani Bayahude mai suna Chris James. Da ya nuna ɓacin ransa akan haka sai fa faɗa da bala'i, wai ba wani matsiyacin da zai hana ta sakewa a school, don ma sun samu ana biya musu scholarship da dama ina za su ganta bare ma har raini shiga tsakanin su. So sai abun ya ɓata wa Ashraf rai, don da ƙyar dai Sadiq ya janye shi daga filin wanda ya cika tankam. Ji yake kaman ya kashe ta. Tun daga lokacin kowa ya kama gaban shi, babu mai kula dan uwan shi, har ma suka kammala abin da ya kai su suka dawo Najeriya. To a nan ne fa Zahraddeen ya maido da dukiyarsu duka, ganin Ashraf ya mallaki hankalin kanshi. Nan Ummin ta da suka amshi kuɗin, kawai dai suka barbare mishi ribar da yayi juyawa. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mishi ba, kuma hakan ya ƙara masa kima idanuwa da dangin mijinta. A hankali hankali shi ma Ashraf ɗin ya shiga harkar kasuwanci, kasancewar shi dama fa kasuwanci ya karanta. Dan suka yi haɗin gwiwa da abokin shi kuma ɗan uwan shi Sadiq, suka fara da kaɗan kaɗan har Allah ya saka musu albarka, suka buɗe tankamemen kamfani ɗinsu wanda suka saka mishi suna AA Enterprises Limited, wanda a hankali hankali suka yi suna a ƙasashe daban-daban. Talauci ya ƙaura a wannan ahalin, suka koma kamar koma in ce fiye ma da yadda suke a da. Ashraf shi ma baban shi ya biyo a kyau a kyauta, shi yasa ma kaf family ɗinsu babu mai kukan babu, don babu wanda ya rasa. Kun dai ji takaitaccen labarin wannan jarumi namu na cikin labarin. Saboda haka sai mu wuce kai tsaye, dan na ga Binti tana harara na wai na koma ƙauye. To in ba mu koma ƙauye ba za mu san asali eh? Ta. Ci gaban labarin, wani matsanancin ciwon kai ne ya sauko ma Ashraf nan take, yayin da jikin shi har tsuma yake saboda tashin hankali. Ummi is requesting. Ya datse igiyoyin da ke tsakanin shi da Sauda duka, kuma she mean it, dan ya hango da gaske take a cikin ƙwayar idanuwanta. Ji yayi an dafa kafaɗar shi ta dama. Ko bai ɗago ba ya san Sadiq ne, hakan ya sa shi lumshe idanun shi da suka canza kala yana sauraron bugun zuciyar shi. Har a lokacin Sadiq na dafe da kafaɗar shi, sai dai fa ya rasa kalmar da zai amfani da shi wajen kwantar mishi da hankali, dan shi ma fa hankalin nashi a tashe yake, dan shi bai gama alaman wasa ko sassauci a tare da Ummi ba. Sun daɗe a hakan sannan Sadiq yayi ƙarfin halin jawo hannunsa sama alaman ya taso su tafi. Babu musu ya tashi da ƙyar suka juya suka bar falon. Sadiq na janye da hannuwan shi, shi kuma yana biye da shi kamar mara raƙumi da akala. Zama Ummin ta yi bakin gado tana dafe kanta da hannu ɗaya. This is unbelievable. Ta kasa yadda da abun da Ashraf ɗin ya gaya mata. Saudat diyar Shamsu. This is super shocking. Ya aka yi ta kasa hango kamanninta da na mahaifiyarta? Dama kuma kullum idan ta kalle ta sai ta ga kamar ma ta taɓa sanin face ɗinta a wani waje. Ya aka yi ta kasa ganewa duk tsawon wannan lokacin? Kenan da Khadija suke waya lokacin baya lokaci bayan lokaci? Ya aka yi ma ta kasa gane muryarta? Ya aka yi su kawu Ibrahim suka kasa gane Shamsu lokacin da suka je nema ma Ashraf aure? Ƙarar buɗewar ƙofa da ta ji ya sa ta ɗagowa daga dafe kan da ta yi tana kallon mai shigowa. Baby ce ta shigo, idanunta jawur alaman ta ci kuka ta ƙoshi. Kallonta ta ci gaba da yi har ta ƙaraso kusa da ita ta zauna ƙasa. Shiru ɗakin ya ɗauka kafin Baby ta ɗago a raunane. Ummi, sai kuma ta yi shiru tana hawaye. Ita ma Ummi shiru ta yi, sai dai bata bar kallonta ba. Ummi, don Allah kar ki raba yaya da anti. Please kar ki ɓata komai Ummi. Ki gyara shi instead. Ta faɗa cikin muryar kuka. Nan ma shiru. Ummi bata ce open ba. Ummi, get out, in ji Ummi a hankali. Ummi, please, out, ta daka mata tsawa wanda babu shiri ta miƙe ta nufi hanyar fita tana toshe baki. Koma Ummin ta yi ta jingina da kan gado, tunanin ta kala kala na kai kawowa a zuciyarta. Zaune Sauda take a garden ɗin gidansu, ta kafe kai waje guda, idanuwanta ma suna kallon wuri guda. Tunda ta samu labarin Ummi ta san komai, hankalinta ya ƙi kwanciya. Ko da yaushe cikin fargaba take na kar mami ta ji labari, don ta san idan ta ji to ta kaɗe har ganyenta. Wai ta ce ta sake ɗaukar ringing a karo na babu adadi. Duba ta kai ga waya tana kallon sunan mai kiran yayin da take jin wani irin ciki ɓacin rai a ranta.
Baby ce. Tun shekaran jiya take matsa mata da kira da message kala-kala, tana magiyar ta yi picking ɗin call ɗinta. Sosai take jin babu daɗi har a cikin zuciyarta, don har ga Allah tana ƙaunar Baby fiye da tunanin mai saurare, don ta ɗauke ta ne kamar ma ƙaramar ƙanwata da bata da shi. Haka ta yi ta kallon kiran har ya tsinke, sannan ta saki ajiyar zuciya, ta ɗauki wayar ta kashe ta gaba ɗaya, don Allah ya sani ko za ta shekara tana kira ba za ta iya ɗagawa ba, to ta ɗaga ta ce mata me? Koma ta yi ta jingina da resting chair ɗin, tana lumshe idanuwa tana tunanin hanyar da ya kamata ta bi don kawo ƙarshen wannan ƙaddararren auren nasu. Kafin su iso wannan zazzafan zazzaɓi ya lulluɓe shi, jikin shi rau. Ganin hakan ya sa Sadiq juya akalar motar zuwa gidansu, don dai ba zai iya barin shi ya kwana shi kaɗai ba a cikin wannan hali. Da ƙyar ya taimaka mishi ya kai shi cikin ɗaki ya kwantar da shi, sannan ya fito yana amsa tambayar Ummi da ke tambayar shi lafiya. Amsa mata yayi da zazzaɓi yake, sannan yayi saurin fita saboda gudun ta jiƙo mishi wata tambayar. Tunani Ummi ta fara yi, to idan zazzaɓi yake ina matar shi da zai kawo shi nan? Hakan ya sa ta ɗauka wayarta ta shiga ɗaki don kiran Ummi ta ji ko lafiya. Bai daɗe ba sai gashi ya dawo, hannun shi ɗauke da ledar magunguna ya shiga ɗakin shi. Cikin bargo ya tadda Asharaf ya shige ya kudundune sai rawar sanyi yake. Remote ɗin AC ya ɗauka ya kashe AC ɗin ɗakin, sannan ya haura kan gado yana ɗan yaye bargon. "Ya salam," ya faɗa cikin hucin zafin da yake ji. A hankali ya kai hannuwansa a saman goshinsa ya ji shiru. Haka ya ji goshin nashi rau. "Sorry friend," ya faɗa cikin tausayawa. "Bari na amso maka abinci ka ci ka sha magani, ka ji ko?" Shi dai bai buɗe idanuwansa ba bare ma ya amsa. Tashi Sadiq ɗin ya buɗe ƙofar ya fita don samar musu abinci. A falo ya tadda Umma zaune, da alama ma ta yi zurfi a tunani. Jin takun shi yasa ta ɗago tana kallon shi har ya ƙaraso. So sake ya Sadiq ɗin yayi yana ɗan sinne kai alamar rashin gaskiya, sannan ya ce, "Umma, akwai abinci?" Nuna mishi dining ɗin ta yi ba tare da ta yi magana ba, tana tunanin to me ke faruwa haka wanda Hajiya Fatima ta ce maganar ba ta waya ba ce sai dai ta zo. Fatanta dai Allah ya sa lafiya. Wucewa yayi dining ɗin ya ɗibar masa abinci, sannan ya yo sama yana sauke ajiyar zuciya. Sa'ar da ya ci, Ummi bata tambaye shi komai ba. Da ƙyar ya samu Asharaf ya ci abinci, don har sai da Umman ma ta saka baki sannan ya ɗan ci ya sha magani ya koma ya kwanta. Yana rufe jikin shi baki ɗaya da bargo. A ranar da ya bacci rabi da rabi yayi mara daɗi, sai dai alhamdulillah za safe jikin nashi ya ɗan samu sauƙi dan ya ɗan samu ya rage zafi sosai, sai dai fa har a lokacin kanshi na ɗan sarawa. Yanzu ma ba wani breakfast ɗin kirki yayi ba, ya tashi dai ya shiga wanka, ya fito ya buɗe closet ɗin Sadiq ɗin ya ciro wasu ƙananuwan kaya wanda da alama ma sabbi ne ya fara shiryawa. Fitowa Sadiq ɗin yayi daga wanka, shi ma ya tsaya yana kallon Asharaf da ke tsaye yana taje sumar kanshi a gaban miro. Ƙarasowa ya shi ma ya wajen miron yana ɗaukan wani lotion yana matsawa hannu yana fara murzawa a jikin shi. "Ina zuwa haka?" ya tambayi Asharaf da ke taje kanshi. "Ummi," ya bashi amsa taƙaice. "Okay, to bari ni ma na shirya na raka ka ko?" "No, ka tafi company kawai." "Why? You need me, don't you?" "Yes, amma company ya fi ni buƙatar ka. Ka tafi kawai, ni ma zan zo. Bai kamata ma a ce daga ni har kai ba mu fita ba ko?" Ya faɗa yana ɗaukan turaren yana dudduba turarukan Sadiq ɗin, yana son ganin wanda ya kamata ya fesa, dan ba kowace kalar turare ne yake fesa ba kuma babu kalar tashi a nan. "Okay, but take care." Sure," ya faɗa yana ciro ɗaya daga cikin turarukan sa ya feffesa sama-sama, dan dai duk ba su yi mishi ba, kawai dai mana ce. "Ba niki," in ji Asharaf yana saka wayar shi a cikin aljihu. "Ka fi ni sanin inda suke ai," in ji Sadiq da ke cikin closet yana zaɓen kayan da zai saka. Guntun tsaki Asharaf ɗin ya ja ya nufi bedside locker, ya ja ya ɗauka ɗaya daga cikin keys ɗin ya maida ya rufe. "Na tafi," ya faɗa yana nufar ƙofa. "Take care," in ji Sadiq. Ko da ya fito ma babu kowa a falo sai wata mai aiki da ke goge center glass table. Saurin rusunawa ta ta gaishe shi, bai ko kalle ta bai fice ya nufi hanyar parking space yana danna ɗan button ɗin da ke makale a key ɗin hannun mota. Hannun shi motar ta yi tsuwa. Ya je ya buɗe motar ya shiga ya tada ya fice daga gidan. A parking space ɗin gidan ya tadda Baby za ta tafi makaranta. Jira ta yi parking ya fito sannan ta gaishe shi ya amsa ba yabo ba fallasa ya wuce. Bin shi ta yi da kallo cike da fargaba ko sun rabu da Sauda ɗin ne. Ji take kamar ma ta koma ciki ta jiyo, amma sai ta haƙura kawai ta shiga bayan motar ta, direba ya tada suka fice. Ya daɗe zaune a falo sai dai babu Ummi, babu alamunta, duk da dai ya aika wata 'yar aiki ta sanar da ita za ta zuwan shi. Ganin zaman ya fara isar shi ya sa shi tashi ya nufi sama. A ƙofar ɗaki ya tsaya ya fara knocking a hankali, shiru. Hakan ya sa ya sake knocking sannan nan ma shiru. Sai da ta ya kai aƙalla ba ƙasar ba mintuna 1 yana knocking sannan ya ji muryarta a kausashe tana tambayar waye.
Bayan ya san ta san ko waye don ta san kalan knocking ɗin shi. Ajiyan zuciya yayi sannan ya buɗe baki a hankali ya ce, "Ni ne, Mommy." Yana jin wani bambara kwai dan dai bai saba ba. "Kai ne wa?" Ta sake tambaya in the same husky tone. Shafa kan shi a hankali yana murmushi. Lallai Ummi kenan, bata gane muryar shi ba take nufi. "Ummi, ɗanki ne Asharaf." Tsaki ya ji ta ja. "Ehem, lafiya?" "Lafiya lau, Ummi." "To ya aka yi?" Shiru ya ɗan yana kallon ƙofar da ɗan mamaki. "Ba komai, Ummi," ya faɗa sanye. Shiru ya ratsa, hakan ya sa shi cewa, "I want to see you, Ummi. Please ki buɗe. Ka zo da takardar ne?" Gaban shi ne ya faɗi, hakan ya sa shi yin shiru yana kallon rufaffiyar ƙofar. "A'a," ya faɗa a hankali. "Then leave me, leave my door. Kar ka sake dawowa sai da takarda, ka ji na gaya maka." "Ummi, leave," ta yi mishi tsawa daga ciki. Babu yadda ya iya, hakan ya juya jiki a saɓule ya bar ƙofar ya sauka ƙasa yana jin shi wani kala. Komawa ya zauna inda ya tashi, ya zuba ma hanyar stairs ɗin ido yana kallo. Ya daɗe hakan amma babu alamar saukowar Ummi. Sosai yake jin babu daɗi har a cikin zuciyar shi. Ya san yana da laifi, amma fa saka sharri da sharri ai ba haramun ba ne ko? Kuskuren shi ɗaya shine sako wanda ma bata ji ba bata gani ba a abun. And now gashi abun ya rufta da shi. Shi bai ma cika burin shi na ɗaukar fansa ba. Gashi Allah ya jarabce shi da mugun sonta bayan mugun tsanar da ya san tana yi mishi, ga Ummi ma na fushi da shi. Tunawa yayi da abun da Susan ta yi mishi. Ko yaya Sauda za ta ji idan ta san ƙazafin da aka yi mata? Sai ji yayi bai kyauta ba. Na farko ya tilasta mata auren shi, ga wulaƙanci da cin mutunci da ya ta mata kala-kala, and to top it all ga mummunan ƙazafin zina da aka yi mata, duk don dai ta dalilin shi. Daga kai ya kalli agogon da take manne a bangon falo, ya ga har a lokacin 12, lokacin hantsi bai wuce ba. 12 yayi. 12n hantsi ta wuce dai za mu ce. Tashi yayi ya gyara zaman T-shirt ɗin jikin shi, ya ƙara kallon hanyar stairs sannan ya nufi hanyar ƙofar fita. Motar shi ya buɗe ya faɗa ciki sannan ya rufe ya tada ta fita, ya fita daga gidan. Tuƙi yake in a normal speed har ya zo ya faka a bakin ƙofar gidansu. Tsayawa yayi yana ƙarewa ƙofar gidan kallo, yana jin wani iri a zuciyar shi. Ya daɗe hakan sannan da ƙyar ya buɗe murfin ƙofar ya zuro ƙafafuwar shi waje a hankali. Kingin gangan jikin suka fito, ya maida ƙofar ya rufe yana ƙarewa gidan kallo. A hankali ya zagayo yana zube hannuwan shi cikin aljihu har ya ƙaraso bakin gate ɗin, sannan ya sa hannu yana bubbuga a hankali, sai da ya yi bugu uku sannan ya ji motsi daga ciki, haka ya sa ya ɗan ja baya yana kallon ƙofar. Ƙaramar ƙofar gate ɗin ne aka buɗe sannan fuskar buzun ta bayyana. Tsayawa yana ƙare mishi kallo, shi ma Ashraf hakan take a wajen shi. "Lafiya?" In ji buzun yana ɗan leƙan motar bayan Ashraf. "Lafiya lau, barka, barka dai," buzun ya amsa. Dan sa hannu Ashraf ɗin yana ɗan sosa kai. Saudat na nan? Ƙara ƙare mishi kallo wanda har hakan ya fara kule Ashraf. "A'a, ta fita." "Lafiya? Lafiya?" Ashraf ya amsa masa sannan ya juya ya nufi motar shi yana ɗan jan guntun tsaki. Bin shi buzun yayi da kallo har ya buɗe ya shiga ya tada ya tafi sannan ya taɓe baki ya mai da ƙofar ya rufe. Tuƙi yake amma ya rasa ma inda kuma zai nufa. Anya ma buzun nan gaskiya ya faɗa mishi ba ta nan ɗin? To me ma ya hana shi tsayawa confirming? Tsaki ya sake ja, he can't believe yau ya je ƙofar gidan babban maƙiyin shi har ya sa hannu ma ya knocking ɗin ƙofar gidan da kanshi. Karya kona ya ɗauki hanyar bakery ɗinta yana addu'ar Allah ya sa tana a can. Zaune take kan kujerar ofis ɗinta, hannunta riƙe da pen, jujjuya shi kawai take a paper. Haka kawai ta ji yau tana sha'awar zuwa bakery ɗinta, ta gaji da zaman kaɗaici da yawan tunani, shi yasa ma ta yanke shawarar zuwa bakery ɗinta ko za ta samu sauƙi, amma tunda ta zo bata iya komai ba sai zaunen da ta yi tana jujjuya pen tana karanta wasiƙar jaki da ta angulu. Yau ne wa'adin da ta ɗibar wa kanta ya cika. Ɗibar ma Sadiq ya cika, amma babu alamar nasara. Yanzu ya za ta yi? Ta san ko giyar wake ta sha ba za ta iya kai case ɗin nan court ba, don kamar mata kwance ma kanta zani ne a kasuwa. Ba kowa take ji ba sai Ummi, Mami kai. Koya ta tuna da ita sai ta ji zuciyarta ta yi wata rawa saboda fargaba. Sosai take cikin damuwa duk da tana ƙoƙarin dannewa. Ko don ma Daddy da ya fita shiga damuwa yake kuma blaming ɗin kanshi a koda yaushe. Knocking aka yi a ƙofar, hakan ya sa ta saki nauyin ajiyar zuciya ta koma ta jingina da kujerar. "Yes, come in." A hankali aka turo ƙofar aka shigo. Maryam ce sanye da apron fari, hannunta riƙe da ɗan littafi da pen.
In ji Sauda tana lumshe idanuwa. "Ma'am, kin yi bako." Tsaki ta ɗan ja, ita fa ba ta cikin mood ɗin ganawa da wani baki. "Okay, su shigo, but please dan Allah duk wanda ta sake zuwa a ce ban zo ba, okay?" Ta faɗa tana ɗan dafe kai. "Okay ma'am," ta faɗa tana fita daga ofis ɗin. Jim kaɗan aka sake bubbugo ƙofar. Tsaki ta ɗan ja, "Come in." Maryam ce ta sake shigowa da mutum biyu a bayanta. Sai da mutumin ya shigo sannan ta juya ta fita. Ɗagowa ta yi daga rubutun da ta fara kafin su shigo, ta ɗan kalle shi, ta mai da idonta ta kalli littafi tana cewa, "You are well." Cak magana ta tsaya da wani abu ya zo mata a brain. Saurin ɗagowa ta sake cikin rashin gaskata, mamaki ne koko a bayyane. Dum gabanta ya yanke ya faɗi. Ganin shi ɗin ne jingine da ƙofa, ya haɗe hannun shi ya zuba mata piercing eyes. Mutuwar zaune ta yi tana kallon shi, idanuwanta a ɗan ware, alamar mamaki ƙarara fuskarta. Bin shi ta yi da kallo daga sama har ƙasa, sanye yake cikin ƙananuwan kaya, tsadadden jeans, trouser da top ash mai guntun hannu wanda ya tsaya daidai damtsen shi, sai hular da rigar ke da shi da ya sake ta baya. Sosai packs ɗin shi suka bayyana ta cikin rigar, kasancewar rigar ta ɗan kama shi sosai. Yau sumar kanshi a kwance lub sai kyalli take sosai, ya ƙara mata kwarjini da haiba. Shi ma a ɓangaren shi kallon ta yake yana jin wani irin shauƙinta da bai taɓa ji ba na ɗibar shi, yayin da ƙaunarta ke ƙara hauhawa a cikin birnin zuciyarsa. Ji yake kamar ma ya sace ta ya gudu, don kwana biyun nan ma da ya begenta ba gani yake an canza ta. Ji yake kamar ya sace ta ya gudu, don kwana biyun nan ma da yake jin begenta gani yake kamar an canza ta. Sanye take cikin bakar Arabian gown da ta sha stones a gaba, kanta yana da yale da riga. Fuskar ta ɗauke da simple makeup da ya ƙara fiddo ainihin natural beauty ɗinta. Ita ta fara janye idanuwanta kan shi tana blushing sanadiyyan tunawa da abun da ya faru tsakanin shi a haɗuwarsu ta ƙarshe. Nan take ranta ya ƙara dakulewa, ranta na ɓaci. Mai da hankalinta ta yi ga rubutun da take, wanda a yanzu bata ma san me take rubutawa ba kwata-kwata. Ɗagowa ya da jin daga jinginar da yayi da ƙofar yana kallon yadda ta ƙara tamke fuska tana ci gaba da rubutunta. Takowa a hankali cikin usual takun shi na ƙasaita har ya ƙaraso gaban tebul ɗin. "May I?" Ya faɗa yana kama kan kujerar da ke facing ɗin tebul ɗin. Bata ɗago ba, haka zalika bata amsa ba. A hankali kacokam hankalinta kacokam na kan shi, tana sauraron duk wani motsi nashi. Murmushi ya saki sannan ya ja kujera baya ya zauna ya jingina da ita, hannayen shi harɗe a faffaɗan ƙirjin shi yana zuba mata idanun shi masu mugun takurata. Jinta ta yi duk a takure take, don sosai idanun shi ke facing har cikin zuciyarta, don har rawa-rawa ma hannunta da take rubutun yake. Amma haka ta daure ta ƙi ɗagowa duk da tana jin yawon idanuwansa akan fuskarta. Binta fuskarta yake da kallo yana inspecting every part of the face. Ji yake kamar ma yau ya fara ganin ta. Baya tunanin ma ya taɓa ganin macen da ta kai ta komai. She's just too perfect. Damn perfect. Jin kallon na son yin yawa ya sa ta ɗagowa at last ta kalle shi. Sarƙewa idanuwansu ya yi waje guda, wanda sai da hakan ya haifar mata faɗuwar gaba, sai ta yi saurin janye idanuwanta gefe tana tsuke fuska. "Yes, how may I help you, mister?" Ta faɗa in a harsh voice. Murmushi yayi mai sauti wanda hakan ya sa ta kallon shi ta kuma kau da kai. "Good afternoon, ma," ya faɗa in a cool voice yana kafe ta da idanuwa. Wani bambara kwai ta ji, wanda hakan ya sa ta sake ɗagowa ta kalle shi. Yau ita AA ke gaisarwa har da wani ma'am. Wani sabon salon wulakanci ne da izgilanci halan. Anyway, ko ma me zai ko zai ce ba zai dame ta ba. Ita dai burinta ta rabu da alaƙaƙai, daga nan ya je ya rungumi transformer for all she care. "Yes, get straight to the point. As you can see, I am busy," ta faɗa avoiding his gaze. Guntun murmushin nan na gefen baki bata canza ba, she is still the proud cute princess, the angry bird. "I'm sorry," ya furta a hankali. Ɗagowa ta ta kalle shi again cikin mamaki. Wait, ko dai a make yake ne? Tambayar da ta kanta kenan. "I'm so sorry, very sorry," ya sake faɗa, wanda kallo ɗaya zaka mishi ka san har a cikin zuciyar shi yake faɗin haka. Shiru tai tana kallon shi ba tare da ta iya cewa komai ba, tana wondering a cikin zuciyarta, anya AA da ta sani ne? The proud road AA.
Ganin yadda ta kafe shi da idanuwa ya sa ya ɗan murmushi wanda ya ƙara mishi kyau sosai. Ya miƙa hannu a hankali ya amshi pen ɗin hannunta, ya jawo fayil ɗin gabanta yana dubawa. Galala ta bi shi da kallo kamar wata doluwa, tana kallon the amazing thing she ever saw. Juya fayil ɗin yayi baya inda ke blank. Babu rubutun komai a kai. Ya ɗora pen a sama yana ɗan ciza ƙasan leɓɓan shi. "I'm sorry for everything," ya faɗa yana kan shi a ƙasa yana rubutu. Ita ko Saudat ta maida shi ma TV, ko ƙyafta ido ba ta yi. "For coming into your peaceful life, for not realizing how worthful you are, for the harassment and talk time I met you went through, for everything. What can express how worried I am? Hope you will find it in your heart to forgive a helpless soul. Hope you will give me another chance, please." Ya tsayar da rubutun, still da idanuwan shi na kan fayil ɗin yana kallon rubutun da yayi, wanda duk maganar da yayi ne a ciki. Ajiye pen ɗin yayi saman fayil ɗin, sannan ya ɗago a tsanake ya kalli Saudat da ta ko kyaftawa ma ba ta yi daga kallon shi. Hankalinta ya kasa ɗaukar abun da ke faruwa. Mafarki take ne? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. "No," Ashraf ya amsa mata dan a fili ta faɗa ba tare da ta sani ba. "Ba mafarki ba ne, da gaske ne. I am here seeking for your forgiveness. Sauda, Sauda. Na san ni mai laifi ne a wajenki. Ina jin wani iri, wani iri idan na kalle ki. I'm shy, I'm sorry." Ya faɗa yana lumshe idanu yayin da zuciyar shi ke gudu. Tabbas wani irin yake ji, don tun da ya san kanshi ba zai iya tuna sadda ma ya zauna ya ba mutum haƙuri kamar haka ba. Wani abu yake ji a zuciyar shi kamar kunya kunya, kamar ya ɓace ma daga ofis ɗin ya huta. Ita ma Saudat ɗin wani iri take ji. Wannan ba AA ɗin da ta sani ba ne, ba wanda ta saba da shi ba ne, the raw, proud, wicked peacock. San ba shi ba ne. Shiru ofis ɗin ya ɗauka, kowanne feeling awkward. Babu wanda ma iya magana a cikinsu don ba su san ma abin da za su iya sake cewa ba. Sai da suka kusan mintuna 5 a hakan sannan Saudat da tun ɗazun take kallon yatsunta tana wasa da su ta ɗago ta kalle shi, shi ma dai ya ɗago sai suka haɗa idanuwa karab. Kau da kai ta yi tare da sakin silence ajiyar zuciya, sannan ta muskuɗa ta fara buɗe wani fayil da ke gefen tebul ɗin, shi kuma ya bi ta da kallo cikin tsantsar ƙaunarta. Zaro wata farar takarda ta yi ƙal wanda babu komai a ciki ta tura mishi a gaba, ta ɗauki pen ɗin gaban shi ta ɗora a kai. Binta yi da kallo sai kuma ta kalli takardar da pen ɗin, sannan ya ɗago ya sake kallon ta, ya ga ita ma shi take kallon. "Let's end this," ta faɗa hankali. "Ka kawo ƙarshen komai sai in yafe maka," ta faɗa tana kallon shi. Shiru yana kallon ta ba tare da ya iya cewa komai ba don yadda zuciyar shi ke gudu tamkar za ta koma ina. Wannan gudun kan dai. Daga Maiduguri zuwa Abuja ba rami. Saboda haka duka duka a nan gurin muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ma saurare, sai ku yi haƙuri da mai karatun ko kamar kullum da koyaushe mai koyo ne ba ƙwararre ba. Amma kwanan nan fa zan koma Amurka da karatu, daga nan zan koma UK. Kar ku ce da wasa, insha Allah kwanan nan. Kun ga daga nan shikenan zan zama ƙwararre insha Allah. Kai karfa Hausa ta guje ni in na bar nan. A'a to ina nan a Najeriya. Abuja zan koma, yafi sauƙi sauƙi, zan rinƙa miss